Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce ba wai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur gaba ɗaya ba ne, illa ya mayar da wani ɓangare na dukiyar ƙasa ga masu zuba jari da ya kira abokansa. Atiku ya ce yayin da talakawan Najeriya ke fama da tsadar man fetur, sufuri da kayan abinci, gwamnati na ci gaba da baiwa wasu masu zuba jari rangwamen haraji da wasu gata. Ya kuma yi zargin cewa har yanzu ana amfani da kuɗin gwamnati wajen ɗaukar wasu giɓin farashin man fetur, duk da iƙirarin cewa an kawo ƙarshen tallafin. Sai dai Atiku ya ce shirinsa ba wai dawo da tsohon tsarin tallafin da yake zargi da almundahana ba ne, illa samar da tallafi mai iyaka, bayyananne kuma abin bincike, tare da ƙara tace man fetur a cikin Najeriya. Yanzu dai tambayar ita ce, shin Atiku ya gano wani gibi a batun cire tallafin man fetur? Ko kuwa wannan wata sabuwar hanya ce ta yaƙin neman zaɓen shekarar 2027? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi cikin girmamawa. Har kullum kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mota lafiya.
Asra, Asra,